Leƙa gidan kowa.
To, yau dai muna garin Katsina, kuma muna nan a rijiyar Kusugu. Wato rijiyar nan da tarihi ya nuna akan cewa Bayajidda a nan ya zo ya kashe maciji lokacin da ya zo garin Daura a farko. Idan kun duba a baya na haka, za ku ga asalin inda rijiyar Kusugu take a nan birnin Daura. Za mu je mu shiga ciki mu ba ku cikakken bayani.
Hantsi leƙa gidan kowa.
Masu kallonmu da masu sauraronmu, kamar yadda na gaya muku akan cewa za mu kawo muku cikakken bayani akan wannan rijiya da ake kiranta rijiyar Kusugu, wadda take samuwa ne a garin Daura. Ga ta nan dai rijiyan kuna kallonta. Wannan rijiya ita ce asalin rijiyar da Bayajidda ya kashe maciji a ciki bisa ga tarihi da ake samuwa. To, za mu so mu yi ɗan hira da wani malami kaɗan don ya ba mu cikakken bayani akan asali da kuma muhimmancin wannan rijiyan ga masarautar Daura ko kuma garin Daura zan ce a taƙaice.
Hantsi leƙa gidan kowa.
Malam, ko za mu san sunan malamin?
To, sunana Salisu na Kwari.
To, Malam Salisu na Kwari, muna so mu samu cikakken bayani akan wannan rijiyan.
To, ita dai wannan rijiya, lokacin Yakubu Gowon, farkon hawan shi mulki, yana yawon ziyara, shi ya mata wannan ɗakin. Da irin kago ne gare ta. To, Yakubu Gowon da ya zo yana yawon ziyara, shi ya mata wannan ɗakin. To, a wannan lokaci wani abu ne wanda yake a cikin ne ya girma kaka, wanda mu ma mun ji wajen iyayenmu kuma muke ta tafiya da abin haka. To, ita dai na farko tukun wannan rijiya, wani abu da za ta nuna maka, za ka ga wani lokacin sai dai ka sa kofi ka kamfaci ruwanta haka, wani lokacin kuma za ta yi ƙasa har sai an zura wannan guga an ɗebo ruwa. To, daga baya dai har dai ka kawowa ma har ma dai yanzu ɗin dai tana yin abin da take yi haka, sai dai ka sa kofi ka kamfaci ruwanta.
To, ya rijiyar nan ya samu asali?
To, wannan za ka ga wannan shine tsohon birnin inda Daurama ta taso ta komo Daura. Kilomita 7 ne daga nan zuwa tsohon birnin Daura ɗin, ainihin inda Daura take. To, a wannan lokaci ita sarauniya Daurama tana da irin shanu da dai ƙananan dabbobi makamantansu. A wannan lokaci sarauniya Daurama idan suka taho kiwo da dabbobinta daga can, akwai wani sa guda ɗaya wanda bai shan ruwa a ko'ina sai a wannan rijiya. To, sai waɗannan makiyaya suka rasa inda wannan sa yake samun ruwa yana sha. Sai da suka koma kiwo, sai suka sami ita sarauniya Daurama, sai suka shaida mata cewa akwai wani sa guda ɗaya wanda bai shan ruwa a ko'ina, su sun rasa inda yake samun ruwa yana sha. To, sarauniya Daurama sai ta ce to su kindaya hankalin wannan sa, su ga inda wannan sa yake samun ruwa yana sha. To, suna nan suna kiwon hankalin wannan sa, sai suka ga ya ratsa ya bar 'yan uwan shi, ya shiga cikin duhun sarƙaƙiya wajen wannan rijiya, ya sha ruwa, ya fita, ya je ya ci gaba da kiwo. To, sai ɗaya daga cikin wannan makiyaya sai suka biyo da sawun wannan sa, sai suka tarar da ruwa ne ke bulbulawa a wannan rijiya. Sai suka gyara gu da sawun shi na shiga da na fita. Sai suka koma wajen ita sarauniya Daurama, suka ce, "Allah taimake ki, mun sami inda wannan sa yake samun ruwa yana sha." To, sarauniya Daurama sai ta yi na'am. Sai suka taso daga can tsohon birnin Daura suka dawo nan inda martaba sarkin Daura ke ciki yanzu, haraba fada ta kenan inda ta zauna. To, a wannan lokaci ba san da maciji a cikin ita wannan rijiya ba. Shi wannan maciji yana na su ɗebi ruwa daga Juma'a sai Juma'a. To, shi Bayajidda da ya zo ya sabka gidan ita tsohuwa Ayyana, shine zuwan Bayajidda gidan Ayyana, gidan da ya fara sabka kenan. To, da ya sabka gidanta sai ce mata yana son ruwa ya sha ya ba dokin shi. To, sai take gaya mai akwai dodo a cikin rijiya. Su a wannan lokaci maciji suna ce mai dodo, wasu suna kiran shi da maka sarki. To, da ta gaya mai, ita tsohuwa Ayyana tana jin tsoron wannan dabba tashi. Da ya matsa mata sai ta ɗau wannan mazubi ta bashi. Da ya taho sai ya zura guga a wannan rijiya, sai ya ji an riƙe. Sai ya ce ko miye a cikin rijiyar nan, ya saka min gan uban ruwa, sai kama in fiddo shi. To, wannan maciji sai ya saka mai, ya ɗebi ruwa ya ba dokin shi ya sha. Sai ya sake ɗebo wani ya ajiye a gefe wanda zai kai ita tsohuwa Ayyana. Sai ya mayar da wannan guga cikin rijiya. Sai ce to ko menene a ciki, ya kama in fiddo shi. Yana ja, yana ja, ya ga wannan maciji ya zo gab da shi, sai rab sai ya shaƙe wannan wayan maciji, sai ya zaro takobi, sai ya ɗauke kan wannan maciji. Sai ya ɗaukan wannan maciji ya saka cikin jika, sai ya barce da kafa takalmin shi guda ta dama.
Sai ita janyo wannan gangan jiki na maciji ya tile shi gefen rijiya. To sai juya tafi gidan ita tsohuwa Ayyana, tana mamaki aka yi dodo na cikin rijiya ya ba shi goya ba ya ɗebo ruwa har ya kawo mata. To sai ta ajiye wannan ruwa gefe, ba ta yi amfani da shi ba.
Wato ruwan da shi Bayajidda ya ɗiba a wannan rijiya kenan da ya kai wa Ayyana.
Ita Ayyana ba. To dai kai mata ruwa ba ta yi amfani da shi ba, sai wa shekarun Juma'a mutanen gari sun yi gangami, sati ɗiban ruwa ya kewayo. Sun tuyo suna na maciji, al'adu nasu ne kau da gane ba su su ɗebi ruwa. Sai suka ga abu ya ƙi kawa, sai suka zubar da kaya suka ruga. To su wannan gudun da suka yi tana aka samu farin Kusugu, ku gudu, shine sai Hausa ta juya ake kiran gunda Kusugu. Sai koma wajen Sarauniya Daurama suka shaida mata yau gari ba lafiya, dodo ya fito na biyo mutane na kashewa. To mutanen gari kuwa duk wanda ya ji haka, Sarauniya Daurama sai ta ce to a shiga cikin gari a yi karara, duk wanda ya sai ya zo ya kashe wannan dodo namu na cikin rijiya ya kawo kan dowarin takalmin shi guda, za a mai wata kyauta.
Saboda shaida kenan, a tabbatar wanda ya yi abin.
Yawwa. To ita Sarauniya Daurama, Ayyana baƙo na gidanta bai tafi ba, sai ta samu Sarauniya Daurama ta ce, "Allah taimake ki, na yi baƙo tsakar dare, ya zo da wata dabba mai yan kunnuwa, shi ba jiki ba, shi ba sa ba." Sai ta ce, "To yanzu yana ina?" Sai ta ce yana gidanta. Sai ta ce to a je a taho da shi. Aka taho da Baya Jidda. Ta ce, "Ban Allah, da idan kai ka je kashe wannan dodo namu na cikin rijiya, ka ban kan duwaran takalman ka guda, zan raba gari na biyu, in baka rabi in ɗau rabi." Sai ce mata shi ya bai son wannan rabin gari. Sai ta ce to sai mi? Sai ce sai dai aure ta.
Ita kanta sarauniya.
Ita sarauniya. To sai ta ce sai ta aura mai baiwarta. Da Baya Jidda da ita wannan baiwa suna nan, sai suka samu haifuwar ɗa namiji, Karab da Gari. Wai shi ma'ana Karab da Gari, ya yi karab ya riƙe wannan gari. Sarauta ta koma gidan baiwa. To hankalin Sarauniya Daurama ya tashi, dan baiwa zuwa mai sarauta a hannunta. Sai suka dawo da Sarauniya Daurama da Baya Jidda, sai suka samu haifuwar ɗa namiji, Karab da Gari. Wai shi ma'ana Karab da Gari, ya yi karab ya riƙe wannan gari. Sarauta ta koma gidan baiwa, ta koma gidan Daurama. To wannan su ne asalin Hausa Bakwai da Banza Bakwai. Su amma wannan Banza Bakwai an daina kiransu da Banza Bakwai, sai dai 'yan uwa bakwai. To wannan su na Sarauniya Daurama su ne suka tafi Kano, Katsina, Gobir, Rano, ita Amina Zaria, ɗaya Buram, ɗaya nan Daura. Su ne Hausa Bakwai wannan. Su kuma wannan na baiwa su ne suka tafi wajen Kwararrafa ɗin zuwa wajen Nufe, Ilorin, Jukun. Wannan su ne na baiwa kenan. Wannan kuma fadar Sarauniya Daurama ɗin kenan. Lokacin da mata suke sarauta a Daura, shekara 607 zuwa shekara 763 maza suka amsa har zuwa yanzu. Wannan su ne tamburan na ita sarauniya Daurawa. Ita baiwa da ɗanta ya ami sarauta, sai ta sa aka mata wani ƙaho wanda ake busa mai. To ita Sarauniya Daurama kuma da ɗanta ya zo, sai ta sa aka mata waɗannan tambura ake kaɗa mai. Wannan shine sirdin dokin na Baya Jidda.
Wato shi Baya Jidda dai.
Shine. Wannan kuma Sarki Musa kenan. Sarki Musa ya fara sarauta a zangon Daura. Da Turawa suka zo, sai suka dawo da shi nan Daura, sai ya ci gaba da mulki. Da ya rasu, sai ɗan shi ya amsa, Abdurrahman Musa. Shi kuma Abdurrahman Musa da ya rasu, shine sai jikan shi ya amsa. A lokacin nan shi Bashar, lokacin Sardauna yana premier ba na Arewa, to shine kuma sai Sardauna ya naɗa shi ya dawo ya ci gaba da mulki. Wannan shine. Shi kuma wannan tamburan kenan na ita yawa wanda ake buga Sarauniya Daurama. Wannan su ne tambura. Wannan shine ne yanzu Faruku Umar. Wannan kuma shine kahon da ake busa musu a lokacin nan su bayan nan. Wannan shine.
Hantsi leƙa gidan kowa.